Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Bismillahirrahmanirrahim. Amna da Safna, kashi na 13. Ina ji a jikina za ki zame wa Hajiya abin da ba su taɓa tunani ba, kuma duk abin da suke miki sai ya koma kansu, by the grace of God. Da amin Safna ta amsa, suka tashi suka wuce class. Bayan Alhaji shi ma ya yi tafiya Istanbul, Hajiya ta samu dama don aiwatar da abin da take buƙata. Safna ta shiga tashin hankali lokacin da Hajiya ta sanar da ita cewa wai dama Alhaji na son sanar da ita ya manta akan za ta je garin dangin mahaifinta da suke Nijar don kai musu ziyara, don haka ta shirya jibi za ta tafi. Ta roƙi Hajiya da ta yi wa Dadi magana akan in ta tafi ba mai kula da amminta. Hajiya sai ta rufe ta da masifa, wai so take ta ƙi bin umarninsa saboda ba shi ya haife ta ba, bayan duk kulawan da yake bata fiye da 'ya'yan da ya haifa. Ko gidan kango ne babu mutanen da suke a ciki, bare su kula mata da mahaifiyar tata. Haka ta sunkuyar da kai ganin Hajiyar na son kai mata bugu. Washe gari haka ta zana jarabawarta na ƙarshe ba don ta san abin da ta zana ba, don gaba ɗaya hankalinta baya kan komai sai tunanin da ya zaune mata a zuciya. Kawai ta sanarwa Rahima ita ma ta shiga kwatankwacin yadda Safna ta shiga, amma ya za ta yi tunda ba ta da hanyar cetonta, don wani lokaci takan jawo shi idan ta tuna yadda Safna take azabtuwa a gidansu, ita kuma ba ta da hanyar taimaka mata. Ranar tafiya. Doguwar rigar atamfa da kuma gyale mai faɗi Safna ta saka. Ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Ita ma Amma hawaye masu raɗaɗi ne ke zarya a kumatunta. Ba ta da bakin magana da ta sanar da ‘yarta cewa mahaifinta bai da wasu ‘yan uwa a Nijar, amma ina. Riƙe hannun Safna ta yi sosai kamar yadda ita ma ta riƙe na Ammu. Ba shakka, na ga alama don kin ga ina shige miki gaba akan tafiyar nan shi yasa kike min iskanci ko Safna? Tun yaushe aka ce miki lokacin tashin motar ku na ya kusa? Shikenan ba za ki dawo ba ne in kin tafi da za ki tasa uwarki a gaba kina kuka? Hajiya ta yi maganar tana shigowa ɗakin wanda ta daɗe ba ta taka ko da ƙofar shi ba. Sai ta runguma amminta sannan ta fara ja baya a hankali tana jan akwatinta tana ci gaba da kuka har suka bar ɗakin. Sai da Hajiya ta gallawa Amma harara tana ayyana abin da ya kamata ta yi mata ita ma a ranta sannan ta fice. Direba ne ya amshi akwatin ya sa shi a bayan mota. Hajiya ta jaddada masa kada ya bar gurin sai ya ga tafiyarsa Safna. Haka kuwa aka yi don tun da ya ajiye ta kuma ya sauke mata jaka bai matsa a wurin ba. Wai Safna 'yar gidan mai daraja ce za ta yi tafiya a mota. Motar ma irin lalatattun nan wanda yaran Hajiya ko a mafarki ba za su yarda da hakan ba. Ko da yake dama ba tafiyar Allah da Annabi ba ne. Ana cikin loda kayan mutane a motar tafiyar. Wayan direban ya yi ƙara. Ruki ce ta kira sa take ce masa ya zo tana da buƙatar shi akwai inda take son zuwa. Ko da ya fara sanar da ita abin da Hajiya ta ce, sai cewa ta yi wallahi in bai zo ba sai ta sa an kore shi, kuma sauran ya faɗa wa Hajiya ta kira shi. Dan dole ya bar gurin, ya bar Safna ta rabka uban tagumi. Motar ba za ta je Nijar kai tsaye ba, akalla sai ta canza mota ko sau ɗaya ne kafin ta hau na zuwa cikin Nijar ɗin. Amma Hajiya ta san yadda ta yi aka nuna wa Safna direct zuwa Nijar ne, ita kuma ba sani ta yi ba, bare ta yi tunanin da wata a ƙasa. Ita da daga gida sai makaranta ko cikin Kaduna ba ta taɓa zuwa wani wuri mai nisa ba, bare barin garin. Babu abin da take juyawa a hannunta sai 5,000 ɗin da Hajiya ta bata akan na abincin hanya da kuma 'yar takarda wai adireshin da za ta sauka ne. Ta rasa me yasa Hajiya ta nuna mata tana son tafiyar. Buɗe zip ɗin akwatin ta yi, ta sanya fefan da kuma kuɗin a ciki tunda ba jakar hannu ta riƙo ba. Tana zaune a gefenta har aka gama lodi, sai ji ta ana maganar a zo a shiga mota zai tashi. Da sauri ta shige ba tare da ta lura da ba a saka akwatinta a ciki ba, saboda tsabar tunanin da take ciki. Bayan motar ta fara tafiya kusan minti 30 don har an fara shiga dajin fitar gari, lokacin ta tuna ba a saka mata akwatinta a ciki ba, to kuma adireshin fa. Ai nan fa ta fara yi wa mai motar magiyan da ya tsaya ta manta jakarta. Da ƙyar ta samu ya tsaida motar, mutanen ciki kuma suka fara mita su ba za su tsaya jiranta ba. Ta da ba ta da hankali ne da ba za ta tsaya a kula da an saka mata kaya a mota ba har mota ya tashi? Kowa dai da abin da yake faɗa. Ƙarshe dai haka aka sauke ta, su kuma suka yi gaba. Sai lokacin ta ga ashe daji aka sauke ta.
Rasa abin yi ta yi domin babu abin da yake hannunta. Tana cikin tunanin abin yi ne kunnenta ya fara jiye mata kamar sautin maganganu can ciki-ciki. Mai da hankalinta guri ɗaya ta yi don ta tabbatar da abin da take ji. Kamar ta cikin dajin nan ne nake ji fa. Ta yi wa kanta magana tana duba inda take kyautata zaton nan ne ake hayaniyar, kuma da dukkan alama masu wannan surutun suna can cikin dajin. Bari in je in duba, ta ƙara yi wa kanta magana ba tare da ta jira zuciyarta ba ta yaƙinin shiga ba, ta fara sanya ƙafanta ciki. Tana kan tafiya a ɗarɗar ta ga wata baƙar mota duk ta dagargaje, da alama accident mai muni motar ta yi. Sai ta jinjina kanta, yanzu wannan hatsarin bil'adama ne suka yi ko sun fita da rai? Ta yi maganar a zuciyarta cike da fargaba. Wannan motar su Zilla ce lokacin da suka yi hatsari ta wuntsula wurin. Gawar su kan ba abin magana don ko alamar su babu. Barin wurin ta yi tana ci gaba da tafiya sai dube-dube cikin dajin take, duk da har yanzu daga nesa ne take jin sautin. Zuciyarta na yi mata gargaɗi akan ta fice daga wannan dajin, amma sai take jin tana buƙatar zuwa don ganin me mutane suke a cikin daji haka. Sannan me yasa suke magana da ƙarfi? Ko da ita ma ta san da ba don kunnenta na da jiye-jiyen magana ba ko daga nesa ne ba, da ba abin da zai sa ta ji haka. Tun tana hango kan hanya inda aka ajiye ta har ta daina hangowa. Tafiya mai nisa ta yi don har ta gaji sosai, amma har yanzu ba ta ƙarasa inda take jin sautin ba. Ba ta sare ba, dan tafiyar ta ci gaba da yi haɗi da waige-waige, domin ko kukan wani tsuntsu ta ji sai zuciyarta ya tsinke, amma fa sai ka ce wacce aka sa. Ta samu nasarar isa gurin mutanen, amma duk ta bi ta galabaita don da ƙyar take fitar da numfashi. Laɓewa ta yi a bayan wani bango wanda yake kewaye da ciyayi, don da ba don sun shagala da wasu maganganun ba, da babu abin da zai hana su jin alamar zuwanta. Ko da a ce baka tarar da mutane wurin ba, za ka iya tabbatar da wannan gurin ba na ƙalau ba ne, saboda yadda aka daddasa duwatsu da kuma banguna suka kewaye wurin. Duwatsun jajaye ne sai bangwayen kuma kewaye suke da ciyayi kore shar. Mutanen suna da yawa don za su kusa 30, kuma gaba ɗayansu sanye suke da fararen tufafi kamar sababbin gawawwaki, sai ƙyalle baƙi da suka rufe fuskarsu banda ido. Tsaye suke gaban wata shirgegiyar bishiya baƙa ƙirin kamar an shafa mata baƙin fenti. A tsorace Safna take bin su da kallo saboda gaba ɗaya ba su yi kama da mutanen ƙwarai ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi gefe wanda ɗazu ba ta ma hange sa ba. Ƙatoton mutum ga jiki ga kuma tsawo ya haye kan wata doguwar dutse wacce aka yi mata rubutu wanda ita kanta Safinar bata fuskanci wane iri ba ne. Tsayawa a kai yayi yana duba sauran mutanen da ƙananan idanunsa, sai dai shi nasa baƙin ƙyallen mix da ja ne ruwan kafirai, wanda haka ke iya nuna maka shine babba a cikinsu. Magana ya fara yi musu cikin wata ƙatuwar murya da in na ce zan kwatanta muku to fa muryata ba za ta iya ba. Wannan mutumin na maci amana ne, kamar yadda hukuncin maci amanar ƙungiyarmu ta Fosfa shine mu rataye mutum jikin baƙar bishiya har sai mun raba sa da gangar jikinsa, to hakan shi ma za mu yi masa. Kamar yadda ƙarƙashin jagorancin ni Vafi, shugaban tsakiyar rukunin ƙungiyar Fosfa, don ya ƙara zama izina akan masu wannan niyyar a gaba. Kun riga da kun san cewa mai gida Zabbaba baya tsoron maci amana. Sai dai shi baya yafe duk wanda ya yi masa laifi, kamar yadda a dokarsa take. Babu ɓata lokaci za mu aiwatar da haka. Yana ƙara maganarsa sai ga shi an gurfanar da maci amanar a gabansu. Mutane da ba za su gaza shekaru 50 ba. Mutum ne da ba zai gaza shekaru 50 ba, domin gashin kansa har ya fara farfara, alamar tsufa ya fara bayyana. Shi kuma sanye yake da baƙin kaya, gumi ne yake tsatstsafo masa daga tsakiyar kansa har zuwa ƙafafunsa saboda tsabar tsoro. Duk da ya san yau babu abin da zai hana shi baƙuntar lahira. Babu ɓata lokaci aka rataye wuyarsa a jikin jar igiya, igiyar da kanta ka san ita kanta shaiɗaniya ce. Take jikin Safina ya hau karma saboda ganin yadda marasa imanin nan suke yi wa mutumin, domin bayan sun saƙala masa igiyar a wuya, Sai suka fara jan wata igiyar kuma. Yana fara yin sama igiyar ta fara yanke masa wuta. Yadda ka san reza. Shi mutumin sai ihu yake yana neman yafiya, haka har ya daina motsi. Yana daina motsi suka ja igiyar da ƙarfi, hakan ya sa maganar da suka ce ta farko ya bayyana. Safna bata san lokacin da ta sa ihu ba, ganin munin abin da ya faru a idanuwanta, wanda ko a labarin mafarki ko tatsuniya bata taɓa jin hakan ba. Saurin mannewa jikin ginin ta yi tana toshe baki. Dukkaninsu suka dawo da kallonsu inda suka ji wannan sautin. Ganin bakinta ya riga ya yi siɓil da baka ne ya sa ta zaro ido. Sannan ga shirin da mutanen suka yi, alamar hankalinsu ya dawo kanta. Ba tare da gajiyan zuwa wurin ya fita a jikinta ba, amma ta fara ƙoƙarin barin gurin. Gusawa daga jikin bangon ta yi ta fara gudu cikin tashin hankali. Umarnin shugaban ya ba su mutane biyar a cikinsu akan su kama wanda ya yi wannan ƙarar, kar su kashe shi, su kawo masa wanda ya yi wannan ƙarar, su kashe shi, su kawo masa gawar. Amsar umarnin suka yi, suka fara gudu neman ta. Hajiya, na ce miki ta tafi. Direban da na sa ya kai ta ya tabbatar min sun tashi. Ni dai burina ya cika shine kawai. Cewar Hajiya da ke waya da Ladungo. Ita ma Ladungun cewa ta, ai baki da matsala tun da dai kin tabbatar da ta tafi. Dan bokan cewa yadda za ta bar garin nan to ba za ta taɓa sha'awar dawowa ba. Ko sunan shi sai dai ta ji a bakin wani, ba dai ita ta furta ba bare sunan ku. In dai Safna ce to ki cire babinta a rayuwarku. Murmushi mai cike da jin daɗi Hajiya ta yi tana ƙarawa da cewa, shakka babu kin min ƙawata. Amma kin san waswasin da nake? A'a, sai kin faɗa ƙawata, Ladungo ta amsa tana jiran jin abin da Hajiya ta ce. Sai da ta ce hmm sannan ta ci gaba. Cewa fa kika yi ya ce in ta bar gari, sai nake ganin kamar abin da ƙyar ya kai labari. Haba ke kuwa Hajiya Zainab, me yasa kike yawan kawo rashin nasara a lamarinki ne? Kuma yanzu kika san yadda rayuwarta zai kasance, ƙila ma mutuwa za ta yi idan ta gaji da gararinta. Shi fa wannan bokan na musamman ne, ba ɗaya yake da sauran ba. To ƙawata Ladungo, ni ina na san na ƙwarai a cikinsu. Kin san wannan ne karona na farko da na fara bi ta filin boka. Ladungo ta kuma cewa, haka ne, amma na san za ki ji daɗi farawa da shi da kika yi. To ya maganar gurguwar fa? Ita ma ina nan ina tunanin yadda zan ɓullo wa lamarin, cewar Hajiya, don sai ta rabu da Ammu kafin za ta kasance cikin salama. Kada lamarin ta ya dame ki, ai yunwa kaɗai ya isa ya kashe ta, tunda mai kula da ita ba ta nan. Amma fa ya kamata a cika masa alƙawarin sauran kuɗin. Ladungo ta faɗi hakan tana murmushi mara ƙara da Hajiya bata san ta yi ba. Duk da a waya ne, amma bai hana Hajiya shewa ba saboda farin ciki tana faɗin, kar ki damu in dai wannan ne, tunda har burina ya cika. Lokacin Ruki ta shigo, zama ta yi gefen mahaifiyarta tana cewa, Hajiya, me kika samu haka? Tun daga ƙasa nake jin shewarki. Sai da Hajiya ta yi sallama da ƙawarta sannan ta juyo ta ce, ina kika je ɗazu kika bar motarki? Cewar Hajiya tana kallon Ruki kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta ce, Hajiya, ni na rasa me yasa kwanan nan kike sa min ido. Ni fa yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce. Ta yi maganar cike da rashin kunya. Ba tare da ta ji rashin daɗin yanayin yadda ‘yarta ta yi mata magana ba ta ce, haba autana, ba wai sa miki ido nake ba. Gani na kwanan nan kin samu sababbin ƙawaye, shi yasa nake jin ko gurin su kika je. Jiya ma kusan magariba na ga kin fita. Ok, zuwa fatin ɗan gidan gwamna muka yi jiya. Allah, ɗan gwamna? Hajiya ta yi magana tana washe baki. Hakan ya sa Ruki da ido tana ƙara cewa, of course, har cewa yayi yana sona. Kuma sai kin ga yadda yake barin kuɗi a kaina. Wanda ko Daddy baya mini haka. Yanzu haka ya bani wani zoben gwal. Ai tun kan ta ƙarashe magana, Hajiya da ke washe baki ta datse ta da cewa, zoben gold? Ta yi maganar don wannan labarin ya faranta mata sosai. Don ita duk abin da aka ce na kuɗi ne to fa tana son shi. Duk da kuwa a cikin kogin dukiya take. Sannan dama so take ‘yarta ta auri mai dumus. Duk da ta san ko shi mahaifin yaron gwamna ba zai fi su dukiya ba, sai dai ma su fi sa.
Amma ya dai fi wasu samarin da Rukin take da su. Eh Hajiya, duk da ina sakawa amma ya burge ni. Mai tsada ne, zan kawo miki ma ki gani. Ai dama ke matar manya ce 'yar lelena, kamar yadda kike 'yar manya. Amma fa kina samun wanda ya fi sa, to fa ba zan lamunci ki aure shi ba. Yanzu dai ki lallaɓa da shi kafin hamshaƙi na hamshaƙai ya zo, cewar Hajiya tana shafa farin ƙarin gashin attachment ɗin Ruki. Dama ba yau ne farau ɗin Hajiya akan yi mata huɗuba na cewa ita fa matar manya ce, kuma ko a cikin yaran masu kuɗi ita ta musamman ce. Hakan ne ke ƙara sanya Ruki jin ita fa ta musamman ɗin ce. Safina. Gefenta kan ma ba ta da labarin inda ya faɗi. Safina. Gyalenta kan ma ba ta da labarin inda ya faɗi saboda gudu take sosai da iya ƙarfinta wanda ba ta taɓa tunanin kwatankwacin irinsa ba. Gudun ceton rai, ina ma za ka san lokacin da kake yin sa. Yadda take gudun haka wa'innan mutanen suke biye da ita. Saurin jan birki ta yi lokacin da ta iso wani ƙatoton rami. A ƙoƙarinta na dakatawa sai ta kusa faɗawa, domin sai da ƙasa da kuma ƙananun duwatsun da ta ture da ƙafarta suka gangara ciki. Rami ne mai matuƙar tsawo yayin da ruwa ke gangarawa a ɗaya gefen. Hakan ya sa ƙasan kuma ya zama kogi mai gudu sosai. Kallon gurin take yi a matuƙar tsorace, sai fitar da azababben nishi take. Jin ƙirjinta take tamkar zai ɓullo waje saboda yadda zuciyarta take bugawa da matsanancin sauri. Jin alamun tsayuwar mutane ta yi a bayanta. Bata san lokacin da ta zaro manyan idanunta da suka canja launi zuwa firgita ba, cike da tsoro. Tsananin tashin hankali ta fara juyowa bayanta a hankali yayin da jikinta ke ta faman rawa tamkar majari. Tana juyowa inda suke ta kuma shiga sabuwar tashin hankali. Dariya suka sake lokaci guda cikin razanannun muryarsu. Ɗaya daga cikinsu ne ya tsagaita dariyarsa da cewa, "Yarinya, wace tsautsayi ne ya sa ki ya kawo ki dajin tsakiyar rukuni?" Sai ya kuma ɓallewa da dariya. "Don Allah, don Allah ku rabu kawai, hanya ce ta biyo da ni. Ban san ya aka yi ba. Please ku ƙyale ni in yi tafiyata." Ta yi musu maganar a rarrabe cike da magiya da kuma tsoro saboda yadda numfashinta ke kai kawo. Yaro man kaza, yarinya taki ta ƙare, tunda har ƙafafuwanki suka kawo ki izuwa ajalinki a wannan dajin. Ina miki albishir da ki yi murna da yau kika same mu a waje, dan da a cikin ma'aikata kika same mu da an miki kisa mafi muni. Amma yanzu kyakkyawar wuƙa ce kawai za ta kai ziyara izuwa cikinki, cewar ɗaya daga cikinsu kuma. Yayin da duka su biyar ɗin suka fito da wasu kafuran wuƙa da gigicewar Safina bai barta ta ga daga inda suka fito da su ba. Nufanta suka fara yi da wa'innan wuƙaƙen suna ci gaba da darawarsu. Jin dariyar da suke ta yi tamkar kamar gaba ɗaya dajin yana juye mata. Dan dariyar amsa kuwwa take mata a gaba ɗaya kunnuwanta. Girgiza musu kai ta shiga yi tana waige-waige, hawaye sai aikinsu yake a idonta. Ba su daina motsowa gare ta ba kamar yadda bata daina girgiza musu kai tana roƙon su su kuma suna tana kuka ba. Ganin sun kusa iske ta ne ya sa ta fara ja da baya da baya. Ja da baya take har ƙafarta ya kusa zuwa gab da bakin ramin ba tare da ankarewa ba ƙafarta ya yi tuntuɓe da wata jijiyar bishiya. Hakan ya sa ta sakin ƙara mai tsananin sauti sakamakon yadda zafin tuntuɓen ya ziyarce ta. Sai dai da ƙarar da kuma afkawanta cikin ramin sun yi daidaito. Sai da ta ɗauki second sannan ta kai ga isa cikin ruwan. Ji kake tumbul ta faɗa ciki. Amma yarinyar nan mai sa'a ce, mutuwar rawa ai bonus, suka faɗi suna ƙara dariya yayin da wasu ke cewa, "Kai amma mun yi babbar asara fa." Suna faɗi suka juya suna wucewa. Safina na faɗawa cikin ruwan numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Dama tana da tsoron ruwa, to ina ga ta faɗa kogi. Take ruwan ya fara janta sai tafiya da ita yake tana yawo a saman ruwa. To ko ina kogin nan zai tafi da Safina? Kai jama'a, ku ji wani tsautsayi fa. Ku ji wani tsautsayi da ya afka da yarinyar nan. Yanzu gashi ta faɗa ruwa.
Ko ina ruwan nan zai kai ta sai Allah. Gaba ɗaya ma ban san me zan ce ba, masu sauraro. Ita kuma Hajiya, ki kuka da kanki. Rayuwar da 'yarki ta ɗauko ba rayuwa ba ce mai kyau. Maimakon ki bincike ta, amma ke ke ƙara ba ta ƙwarin gwiwa, kina ƙara ma ziga ta. Ai shi kenan. To masu sauraro, za mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Da fatan an sha ruwa lafiya. Mun gode muku da sauraro.